Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube, wato Media Suite TV, domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Suna la'akari da
Tsarin faculties
wannan cewa
da muka yi a sabon tsarin nan da za a
Suna cewa yau kai tsaye ne.
Kar ku manta, Media Suite TV.
Abincin mu maganin mu shine zai kare lafiyar mu. Idan mun ci za mu karo, shi ne zai gyara rayuwar mu.
Abincin mu maganin mu shine zai gyara lafiyar mu. Idan mun ci za mu ƙaru, shine zai gyara rayuwar mu. Abincin mu maganin mu shine zai gyara lafiyar mu. Idan mun ci za mu ƙaru, shine zai gyara rayuwar mu.
Mu bar raina kankana na amfani cikin jikin mu. Lemo, abarba, gwanda na amfani a rayuwar mu. Salak siri hada ayaba na amfani a jikin mu. Zogale ko yakuwa in mun ci
zai gina duk jikin mu. Abincin mu maganin mu shine zai gyara.
Masara hatsi ce. Masana tarihi sun ce an fara amfani da masara a matsayin kayan abinci sama da shekara 10,000 da suka wuce, wanda masana tarihi suka ce mutanen yankin ƙasar Mexico ne suka fara amfani da masara a matsayin abinci a wancan lokacin a wani tsibiri mai suna Tahukan Bali. Wasu masana tarihin sun ce a nan dai yankin na Mexico, amma kuma a wani gari ko kuma bakin wani kogi da ake kira kogin Balsas, a nan aka fara amfani da masara a matsayin kayan abinci. Masara ta watsa a ɓangarorin kudu na Amerika a ƙarni na biyu daga ƙasar Mexico. Turawa sun je yankin ƙasar Amerika ta kudu a ƙarni na 15, a inda suka tarar da mutanen wannan ƙasar suna noma masara, wanda kuma ita masara a wannan ƙarni na 15 ɗin babu ita a garuruwan Turawa. To dalilin wannan zuwan Turawan, su suka ɗauki irin masara suka kai shi yanki na ƙasashen Turawa, wanda a yanzu su ma suke noma ta. Masara ana iya shuka ta a kusan kowane yanayi na duniya, zafi ko sanyi. Masana sun ce a yankin ƙasashen Amerika akan noma sama da metric tons miliyan 332 na masara a kowace shekara. Sannan kuma sun yi bayanin cewa masara tana da ire-ire daban-daban har kala shida, ko a ce har iri shida. Na ɗaya akwai wadda suke kiranta da suna dent corn, na biyu akwai flint corn, na uku akwai pod corn, na huɗu akwai popcorn, na biyar akwai flower corn, sannan na shida shine ake kira da sweet corn. Ƙasar America na noma kusan kashi 40 a cikin kashi 100 na masarar da ake amfani da ita a duniya. Sannan kuma ƙasar China, Brazil, Mexico, Indonesia, India, France da ƙasar Argentina suke bi ma ƙasar America wajen noma masara a duniya, wanda su kuma sukan noma kusan kashi 37 na masara wanda duniya take amfani da shi. Sannan shauran ƙasashen kuma na duniya sukan noma kusan ragowar kashin kusan kashi 23. A shekara ta 2009 masana sun ce an noma sama da tan miliyan 817 na masara a faɗin duniya, wanda suka ce manoma a duniya sun yi amfani da filin noma sama da hekta miliyan 159, wanda ya daidai da eka miliyan 390 wajen noma masara a duk faɗin duniya. Wannan ya yi mana nuni da cewa masara ma abincinmu ce, kuma tana ɗaya daga cikin magunguna wanda take ƙara mana wasu abubuwa a jikinmu, wanda za ku ji a cikin wannan shiri na Abincinmu Maganinmu.
Abincin mu maganin mu shine zai kare lafiyar mu. Idan mun ci za mu karo, shi ne zai gyara rayuwar mu.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin wani shirin na Abincinmu Maganinmu. Kamar kullum, yau muna tare da bako na musamman wanda zai mana bayani akan ita masara da kamar da kuka ganta a cikin wannan dan bidiyon da aka dan nuna muku kaɗan. Wanda bakon nan dai ba wani ba ne wanda mun saba zama da shi a cikin wannan zaure ko cikin wannan shiri, wanda yake mana bayani akan kayan abinci wanda suke gina mana jiki, wanda suke kare mu daga cututtuka, da wanda ma suke kara mana lafiya. To kamar kullum, bari in miƙa ku wurin bakon namu na yau ku ji sunansa da kuma yadda waye shi ma tukunna.
Assalamu alaikum.
Ba zan ce dai baƙo ba, ba baƙo ba ne dai a wajen ku. Ina nan dai a matsayin Nazir Ahmad Muhammad Sharifai, ma'aikaci a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ɓangaren girke-girken abinci marasa lafiya har ma da masu lafiyar gaba ɗaya.
To masu kallon mu, ku ji sunan bakon namu ne wanda ba bako ba ne, ya saba fitowa a cikin wannan shiri na Abinci Magani. To kamar yadda muka saba, Malam Naziru, gare ka.
Assalamu alaikum. Yau ma dai ba bakon abu ba ne muke tare da shi, kusan gidan kowa da akwai. Dan da wahala mutum ya ce bai san mecece masara ba. Ga ta dai muna ganin ta, ana gasa ta, ana yin tuwo da ita, ana yin wasu abubuwan ma da ba mu ma san cewa da masara ake ba, irin su biskit da irin abinciccika haka na yara da dama ana yi da ita. To abin da yasa kuma yawanci ake wannan abubuwan da ita wannan masara da muke gani, za ga ba wani abu ba ne illa saboda ɗimbin amfanin da take da ita a jikin ɗan adam da kuma irin amfanin da take bayarwa ga jiki. Daga farko kullum muna magana akan cewa masu ƙiba in suna so su rage ƙiba, yau kuma za mu magana akan waɗanda ba su da ƙiba idan suna so su ƙara ƙiba. Akwai mutanen da ake kiransu, za a gan su underweight ne, ƙibar su bata kai ba. To su kuma idan ana so su ƙara ƙiba, muna ba su shawara su yi amfani da masara, saboda ita tana ƙunshe da wani sinadari na omega fatty acid 3 and 6, waɗannan guda biyun wanda suna da matuƙar muhimmanci wajen gino jikin ɗan adam da kuma su ba shi ƙiba mai inganci mai kyau ba tare da sun cutar da shi ba. Kuma amma kullum idan muna maganar ƙiba, ana samun akwai matsala a tare da ita ƙiba. To don haka ga waɗanda kuma suke da tarihi kamar irin na ciwon zuciya haka, ko kuma suna da matsalar ciwon zuciya, ba za mu ba su shawara su yi amfani da masara ba, saboda za su dinga yin ƙiba mara amfani wacce kuma za ta haifar musu da ciwon nasu yayi yawa. Don haka kun ga abu guda biyu kenan, ga wanda ba su da ƙiba suna so su ƙiba, da kuma waɗanda ba ma so su kuma su ƙiban ma da yawa saboda matsalar su ciwon zuciya. To masara da muke gani tana ƙunshe da sinadarai masu ɗimbin yawa a tare da ita, wanda kuma dukkan waɗannan sinadaran take ƙunshe da su suna taka rawa sosai ga lafiyar jikinmu. Yanzu misali, kamar mu ɗauki gashi na ɗan adam da kuke gani a jikin mutum ko a kai da shauransu. Amfani da masara yana taimakawa sosai wajen ginuwar gashin nan, a ga gashin nan ko da yaushe da ni'imarsa, ba irin ya bushe ba yana kakkaryewa ɗin nan. Idan mutum yana fama da matsalar kakkaryewar gashi, yakan yi amfani da masara. In ma bai amfani da masarar ya ci ba, akwai manta da ake tatsa, za ga ana tatso shi ta hanya ta zamani ta wayewa, to ana amfani da shi da ana shafa shi, yana sa gashi mai kyau sosai. Haka banda ma gashi, sannan kuma akwai fata, tana sa fata ta yi kyau yanda ya kamata, ga fatar mutum ta yi kyau. Sannan kuma idan ba masarar ka yi amfani da ita ba, in ma man ne shi ma za ka iya sa shi ma a fatar taka domin ya inganta maka kyan fatarka yanda ya kamata. To waɗannan abubuwa guda biyu, sannan akwai magana ta farce. Akwai wanda za ka ga farcen su yana kakkaryewa haka kawai ko kuma yana bubbushewa. Idan mutum yana amfani da masara, ko a yanda take, ko ya ci ta a abinci, ko a gashe kamar irin wannan wacce ake gasa, irin 'yan yaran don sun fi daɗin mu'amala, ba waɗanda suka riƙa ɗin ba suka tsufa. Saboda su akwai ruwa a tare da su, ruwan jikinsu bai bushe ba, sannan akwai sinadarai muhimmai wanda suke tare da su a lokacin wasu ba su bushe ba. Don haka za ka ga farcen ba zai dinga kakkaryewa ba, farcen zai ginu, zai yi kyau yanda ya kamata. Sannan sai maganar kuma wajen narkar da abinci a cikin ɗan adam, shine maganar digestive kenan, inda abinci zai narke a sarrafa shi a kai shi duk inda ya kamata. To masara tana ɗaya daga cikin abinci wanda take ba da gudunmawa sosai wajen narkar da abinci idan mutum ya ci a cikin ɗan adam, sannan kuma ta sa ka ka ji ka ƙoshi. Banda haka kuma sannan ta sa ka abincin ya narke, sannan ka samu ka fitar da shi da yawansa ba tare da ka je kana taƙarƙari kana nishi ba, inda kuma za ka samu 'ya'yan hanjinka da shaurakinsu kowanne ba tare da an wahalar da shi ba, da sauran kuma ƙwayoyin cututtukan duka wanda suka maƙale wanda za su iya haddasa maka irin ciwon kansa na hanji da shauransu, duka za su fita a irin wannan yanayin. Ka ga ta yi amfani kenan ga garkuwa da ciwon daji, Sannan kuma ta yi amfani ga waɗanda suke da ciwo kamar irin na basir kenan. Sannan kuma daɗin daɗewa mutum ya samu kuzari sosai, jikinsa ya samu yadda zai tafi da jikinsa sosai, ƙwaƙwalwarka ma za ta samu kuzarin da za ta gudanar da ayyukan da ya kamata, waɗanda za su taimaka maka sosai sosai wajen rayuwarka ta yau da kullum. Wanda kuma a irin wannan matsalar ne idan mutum ya rasa irin wannan, sai ga mutum yana kamuwa da wasu wani irin ciwo wanda za ga jikin mutum yana rawa. A wani lokaci idan mutum yana jin yunwa zai ga jikinsa yana rawa. To haka zalika a rashin sinadaran irin waɗannan da suke cikin masara wanda suke taimakawa ƙwaƙwalwa wajen bunƙasarta, sai ga mutum ya kamu da wani ciwo ana kiran shi Alzheimer. Da kuma mutum ya kamu da shi, to yana da matuƙar wahala, za ga mutum yana yawan yin mantuwa, jikinsa ina rawa da shawarwarinsu. Amma yawan amfani da irin su masara suna ɗaya daga cikin abin da suke ba da garkuwa daga kamuwa da irin waɗannan cututtukan da muke magana ɗin nan. To daɗin daɗa waɗannan abubuwan da muka faɗa su ne zan kusan ce matakai na farko wanda kowane ɗan adam yana buƙatar ya ji irin tasirin da ita kamar wannan masara ɗin take da shi. To banda waɗannan, sannan akwai magana kamar irin ƙashi. A dukkanin ɗan adam lokacin da aka haife shi ya fara girma, za ga yana buƙatar ya ji ƙashinsa ya yi ƙwari, ya girma har lokacin da zai fara tafiya. To masara tana gina ƙashin ɗan adam. Saboda in ka kula a ko abincin yara wanda za ga ana haɗa irin na Turawa ɗin nan, za ka samu yawanci duka daga masara ake yin su. Za ka samu saboda tana ƙunshe da na sinadarai irin na su calcium, su magnesium, su phosphorus da suke ciki, wanda suke taimakawa wajen girman ƙashin, ƙashin ya yi ƙwari sosai, kuma ya zama banda ma ƙwarin da zai kuma ya ɗauki yanayin yadda ake son sa, a irin shape kenan za mu ce.
Kamar dai shape ɗin, kamar dai yanayi.
Yanayin da ake buƙatar sa, ba ka ga mutum da irin bow leg ɗin nan ba, irin Ya yi irin chest ɗin nan da shawararkin su.
Kamar ƙafafuwansa ta buɗe.
To tun daga ƙuruciya yaro ma ana bashi masara a wani tasarifi da ake sarrafa ta, wanda ba kowa ba ne, wani ma sai ka girma za ka san cewa a ashe da masara ake yin abincin nan na yara, sai ka ce a ashe da masara ake yin su biskit, duka ga sunan abubuwa da dama da ake da masara, saboda ta zama wani abinci ne wanda yake da farin jini sosai da sosai a duniya. Kuma banda ma farin jini take da shi, kuma tana ɗaya daga cikin nau'ikan 'ya'yan tsaba na abinci na huɗu a duniya, idan ka ɗauke alkama da shinkafa da wani abinci ana kiran shi bele. Yawanci dai bamu da shi a nan dai kawai. To mu dai a nan za mu ce ita ce ma ta uku kawai, tunda abin da muke da shi shi ya kamata mu magana da shi a kan shi. To wannan suna ɗaya daga cikin mahimman abubuwan da ita masara ɗin take yi. To kuma banda wannan akwai magana kamar irin kansa da muke kira ciwon daji haka. To tana fa ita ma fa da wannan antioxidant ɗin nan, su flavonoids ɗin da suke cikin masara ɗin, wanda su wannan flavonoids ɗin suna taimakawa sosai wajen tsintsince ‘ya'yan halittu waɗanda suke sun riga sun mutu na cikin jini, irin wannan ake kiran su oxygen radicals ɗin. Tana tsintsince su ta mai da su yadda mutum zai fitar da su ba tare da sun wa jikinka illa ba ko sun cutar da jikinka. To wannan yana daga cikin muhimmancin amfani ita da wannan masara.
To Malam Nazir, ɗazu kamar kayi magana akan wani abu wanda ya ɗan dawo da hankali na kai. Kayi magana cewa kamar mutane da suke son su ƙara ƙiba, wanda za ka ga likita yana ba su shawara su ci kaza, su ci kaza, kayi magana a kansu, da kuma wanda suke son ma su rage ƙiba. To ban gane wannan bayanin yadda yake ba.
Eh, bayanin da nake ina magana yake cewa kullum idan muna bayani muna magana ne akan ya za mutane su dinga rage ƙiba, saboda yadda mutane. To akwai kuma waɗanda shi da nake cewa akwai kuma wanda su kuma su abin da suke buƙata ƙibar suke da buƙata. To amma me za su ci su samu ƙibar nan wacce ba za ta yi musu illa ba? To shine amfani da masara yana daga abin da yake sawa su samu ƙibar wacce ba za ta yi musu illa ba. Amma sai dai wani hanzari ba gudu ba da ita masara take da shi, a kusan na faɗe shi, shine tana da wani omega fatty acid 3, omega 3 fatty acid da omega 6 fatty acid. Waɗannan abubuwan guda biyu, waɗannan sinadaran guda biyu, su kuma idan suna da illa ga wanda yake da matsalar ciwon zuciya. Don haka wanda ke da matsalar ciwon zuciya ba za a ba shi shawara ya dinga yawan amfani da masara ba akai akai, Saboda me? Saboda waɗannan sinadaran da ake magana su kuma za su sa shi ya dinga yin ƙiba mara misali, saboda zuciyar ba za ta kuma ba ta karɓe su yadda ya kamata ba. Don haka shi wannan wani abu kamar shi nake tambaya, kamar da nake cewa menene gel ɗin nan?
Ai ku ne likita.
Eh, to shi gel ɗin dai kamar abu ne haka Mai yauƙi haka dai.
Mai yauƙi haka.
To haka take zama lokacin da kai amfani da ita, kuma sannan sai ta zama tana zuƙe irin wannan kitsen wanda yake ba shi da amfani, wanda yake haddasa ciwon zuciya. Kuma sannan tana taimakawa waɗanda ma suke da ciwon suga. Wani daɗin daɗawa ita na wannan masara ɗin, waɗanda suke da ciwon suga tana taimaka musu yadda ya kamata sosai ma kuwa. Duk da dai tana da high wannan, tana da sinadarin carbohydrate wanda yake sa kuzari, yake ba da kuzari sosai, tana da shi ya kai wajen kashi 86 a cikin 100 a cikinta. To amma kuma duk da haka kuma ai tana da fiber. Shi kuma wannan fiber ɗin a duk inda insulin yake yana bunƙasa insulin, kuma sannan yana taimakawa wajen daidaita shuga ɗin da yake cikin jinin mutum. To don haka ga waɗanda suke da ciwon shuga, kamar yadda muke ba shawara ko da yaushe, ba za a ce musu ba za su ci ba gabaki ɗaya, su ma ya kamata su yi amfani da ita. Za su yi amfani da ita ko da irin ludayin ne na miya, cikin ludayi haka guda ɗaya a rana ɗaya ya ishe su in suka yi amfani da shi. In suna ganin ma ba su ƙoshi ba, za su iya cike cikinsu da irin ko ganyen salad ko ganyen alayyahu ko ganyen cabbage haka, su cika cikinsu da shi saboda ya inganta wannan ɗin dai. Ita masarar da za ta taimaka musu sosai da sosai wajen daidaita shuga ɗin da yake cikin jikinsu.
Kamar dai da kake bayani kenan, kamar su wanda suke da ciwon sugan nan, kaga ba zai yiwu a ce sun ci masarar da yawa ba. Kamar da naga kayi misalin kamar cikin hannu.
Eh, cikin hannu ba.
Na kamar tuwonta ko dai wani abu da aka sarrafa shi. So in suna son su ya wadace su samu sun ƙoshi, shi za su iya karawa da irin wannan abubuwan.
Da irin wannan abubuwan. Ya zama ma miyar su ma ta miyar ganyen ce ma. Ai ba laifi ba ne. Saboda abin da muke magana a koda yaushe, shi kowane abinci da ka gani yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai, kuma sannan akwai irin abubuwan da yake ƙarawa a cikin ɗan adam wanda kuma wani baya ƙara. To amma ita ba za a ce gabaki ɗaya ba za a amfani da ita ba, amma abin da yasa ita ma ga masu ciwon shuga ɗin tana musu amfani wajen daidaita shuga ɗin da yake cikin jikinsu. Amma mutum ya san iya adadin abin da ya kamata ya ci. Wannan shine wani ɗaya daga wannan yana ɗaya daga cikin ita amfanin ita wannan masara ɗin.
Ok, kamar yanzu ina da tambaya, Malam Naziru. Kamar da kake ta bayani akan masara, na ji ka yi magana cewa kamar da masu ciwon suga su ɗan ci kaɗan ba da yawa ba. To kamar ga yara kuma da za a ba su kuma za a iya musu kunu ita masarar ne da shauransu, irin dai abin da ake magana.
Ai abubuwan ma da ake wa yara da masara har ya ma fi wanda manyan suke. Saboda su na yara ma, su da Turawa da yake sun san muhimmancin da ya kamata, suna sarrafa ta nau'i kala-kala inda yara suke amfana ta yadda ya kamata. Kaga ana musu biskit da ita, ana sarrafawa wani gari yana nan wanda ake siyarwa a gwangwani, wanda ake yin kununsa, wanda ake ba yara ko da uwar ba ta da nono isasshen nono, ko kuma an zo yaye yaro, za ga ana amfani da ita.
To shi ma masara yanzu kamar iyaye mata za su iya amfani da ita kenan.
Me zai hana su yi amfani da ita? Ai abin da ke gaya maka, shi dukkanin nau'i na abinci da ka sani, Malam Tijjani, kuma in ce masu sauraro, ya kamata ka yi amfani da shi daidai gwargwado. Ba a so komai ka shaddade ya wuce, komai ka dinga amfani da shi daidai gwargwado, kada ya zarta, kuma kada ka ce kai kwata-kwata ba za ka yi amfani da shi ba. Sai dai idan matsala ce da kai wanda likita ya riga ya gaya maka cewa in kai amfani da abu kaza akwai matsala, to wannan kawai shi kaɗai ne dalilin zai sa za ka ce ba za ka yi amfani da wannan kayan abincin ba, ko kuma a yanayin jikinka ba zai iya ɗaukar wannan abincin ba, idan ka ci za ka yi amai, ko kuma idan ka ci yana cikinka yana lalacewa. To shi ma wannan sai likita ya maka gwaje-gwaje zai tabbatar maka eh, a wannan abincin shine yake jawo maka, ko kuma a'a, kai kuma a zuciyarka ne ka yarda cewa idan kai amfani da wannan abincin zai haddasa maka wani abu.
To kamar yadda kwanaki ka mana magana akan yawancin waɗannan kayan abincin da muke amfani da su sai an cire ko an surfa su. To ita ma masara tana da wani illa na in an kai ta inji ko an gyara ta an cire wannan dusar
Ai ita ma tana daga cikin abincin da ba ma so a surfa in za ka yi amfani da shi. Ka wanke ta, ka shanya ta, in ka shanya ta in ta bushe a inuwa, ka ba a rana za ka sa ta ba. Idan ta bushe sannan a Tattara ta gabaki ɗaya, a tabbatar babu tsakuwoyi a ciki da wasu guntuna, duk an cire su. A je a niƙo ta haka idan za a sarrafa ta, ko za a yi tuwo da ita, ko za a yi kunu da ita. Idan kuma ci za a yi irin wannan wacce ake gasa, wacce muke ɗaukar ta kamar wani nau'i ne na abinci tsakanin abinci da abinci, wanda idan mutum ya ci zai ɗan ji daɗi, kuma sannan ga ta da garɗi da wannan. Kamar ka ga wannan yalon nan, ka ga yalon nan, ka tana da matuƙar muhimmanci, saboda ita wannan yalon tana ɗauke da beta carotene, wanda kuma sosai tana inganta gani na ɗan adam.
Wato kana nufin cewa ita wannan yalo ta fi ita farar masara?
Ba wai magana ta farar masara ba ne, amma ita saboda wannan yalon tana ɗauke da wani sinadari ne wanda ita wannan farar ba ta ƙunshe da wannan sinadarin. Amma kuma idan aka dawo aka zo aka yi zuwa bin ƙwada, za a ga kusan duk yawanci abin da wannan take da shi wannan tana da shi, sai dai kawai. Kuma kaga banda cin da muke yi, kamar yadda nake magana a matsayin abinci tsakanin abinci da abinci, a matsayin snacks, ana yin tuwo da ita, sannan ana yin gurguru irin wanda popcorn kenan, gurguru da Hausa. Sannan kuma akwai yadda Turawa suke sarrafawa, za a gan shi a cikin gwangwani, ana yin shi wanda ake haɗa salad da shi, muna cewa da shi sweet corn. Za ka ji tana ɗan zaƙi-zaƙi, amma aka haɗa cikin salad tana ba da ma'ana sosai.
To ma Naziru, lokaci dai ya mana halin nasa. Kamar yadda muka saba, mun gode da wannan bayanai da kai mana, kuma na tabbatar masu kallon mu sun ji daɗin wannan bayanan da kai mana. To masu kallon mu, a nan dai muka kawo ƙarshen wannan shiri na Abincin Mu Maganin Mu, sai wani satin kuma in Allah ya kai mu, wanda ni na ja akalar shirin nan ko nake jan akalar shirin nan a koda yaushe, suna na Tijjani Shehu Yahaya. Sai a biyo mu shiri na gaba domin a gama ɗauke da wani kayan abinci da za mu bayani shi ma a kansa, wanda za ku ga masana ko masani zai zo mana bayani akan yadda yake ƙara mana lafiya da kuma yadda yake kare mu daga wasu cututtuka da suke kamuwa da jikinmu. Masu kallon mu, a nan nake cewa a biyo mu sati na gaba domin a ga wani sabon shirin.
Mu huta lafiya.
Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube, wato Media Suite TV, domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Tafiya da la'akari da
Tsarin faculty faculty da muka yi a sabon tsarin nan da za a
wannan cewa Mu'amala kai tsaye ne.
Kar ku manta, Media Suite TV.